Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Amir ya yi bankwana da abokanan shi suna ta kuka, suka yafe wa juna, ya hau mota ya nufi ƙauyen Gidan Rijiya, inda ya ce ba zai sake komawa ba har abada. Ga Amir dai ya tafi nemo soyayya, ga kuma matsaloli can suna jiran shi da wahalhalun rayuwa ba iyaka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Da yamma likis Amir ya isa Gidan Rijiya, garin kakannin shi mai unguwa Mutawakilu. Amir ya ji kunya da nadama sun cunkushe zuciyar shi a lokacin da yake tafiya a ƙasa zuwa cikin ƙauyen bayan ya sauka a mota a bakin titi. Yana saƙale da 'yar jakar shi yana tafiya yana wasu wasun abin da zai biyo baya da kuma tunanin sake ganin rabin rayuwar shi Sadiya. Amir ya shiga cikin ƙauyen ya iske mutane a zaune suna shaƙatawa a dandalin yara daban na tsofaffi daban a gefe. Amir ya yi masu sallama, wasu suka amsa waɗanda ba su san shi ba, waɗanda kuma suka gane shi, musamman zuriyar gidan kakan shi mai unguwa, bin shi kawai suka yi da kallo suna mamakin abin da ya sake dawo da Amir ƙauyen bayan cin mutuncin da ya yi wa mahaifinsu mai unguwa. Amir ya wuce zuwa gida, wasu matasa jikokin mai unguwa suka biyo shi a baya a fusace, cike da alwashin in har sake dawowa ya yi don ya yi wa tsohon rashin kunya to sai dai a kwashe shi, amma sai sun kareraya shi. Dama a wancan lokacin sa'a ya ci basu a gida suna gona, suka dawo suka samu labarin rashin kunyar da ya yi wa kakansu, sun ciji yatsa da ta ce suna nan da sun nuna wa Amir su tsagerin ƙauyen in shishe tsagerin maraya ne. Amir ya shiga gida ya yi sallama, da shigar shi ya samu mata a waje suna aikata aikace. Wata matar mai unguwa tana tankaɗa garin tuwo, wata kuma ta ɗauko buhun ciyawa za ta zazzage wa awaki, suna ta miƙa wuya a cikin ƙosawa. Da suka ɗago kai suka ga Amir, sai kowace ta tsaya da aikin da take yi, suka ƙura mashi idanu cikin mamakin sake ganin shi. Mata biyu suka yi mashi magana, wacce ke tankaɗe ta ce, "Yau a garin in ji maƙi baƙo?" Ɗaya kuma ta ce, "Yau 'yan birni ne suka tuna da mu?" Amir ya gaishe su cikin ladabi har yana dukawa ƙasa suka amsa. A wannan karan babu wasannin jika da kakan da suka saba yi da Amir idan ya zo. Ba su san me ya sake dawowa da shi ba yanzu, kuma sun ɗauka har abada Amir ba zai sake zuwa ƙauye ba kamar yadda ya faɗi masu ranar da aka ɓata mashi rai a wancan karon. Amir ya ƙarasa ƙofar ɗakin kakan shi mai unguwa Mutawakilu, ya same shi a zaune yana jika busasshiyar ramar raura da ni a cikin ƙwarya. Amiru ya yi mashi sallama cikin ladabi, mai unguwa ya amsa bayan ya ɗago kai ya ga Amir. Ya tsaya da jiƙa ramar cikin mamaki da kuma fushi a lokaci ɗaya. Ya ƙura wa Amir idanu, Amir ya tsuguna gefe guda ya gaishe shi. Tsohon ya amsa, akwai alamar ya ƙosa ya ji abin da ke tafe da wannan jika nashi a wannan karan. "Har yanzu baka huce ba ne shi yasa ka sake dawowa yanzu kuma ka buge ni, Amir?" Amir ya ce da tsohon, "Wannan magana ta wuce mai unguwa, tsautsayi ne, ina roƙon ku ku yafe min, na san cewar na yi kuskure." Mai unguwa ya ce, "Ai kai za mu ba haƙuri, saboda a zahiri kai muka yi wa laifi tunda mun zalunce ka, mun haɗa ka da wata 'yar ƙauye wacce bata dace da irin rayuwarka ta 'yan birni ba." Amir ya ce, "Ba haka ba ne mai unguwa, shi wannan al'amari duka ya faru ne a bisa kuskure da kuma tsautsayi. Na san cewar ni ne ke da laifi daga baya, domin ku iyayena ne, kuna da 'yancin ku zaɓar min abin da kuka san yana da alheri a gare ni ko da kuwa bana so." Kafin mai unguwa ya sake cewa wani abu ne, samarin gidan suka yo ƙungiya suka zo wajen su a fusace. Wani jikan mai unguwa ya ce da Amir, "Kai mara mutunci, uban me ya sake dawo da kai gidan nan? Ko ka sake zuwa ne ka yi wa iyayenmu wani rashin mutunci kamar yadda ka saba?"
Wani faskeken ƙato ƙanin mahaifin Amir ya matso gaba a fusace, daga shi sai yagaggiyar singlet shuɗiya wacce ta sha ƙurar gona, ya fara ƙoƙarin kai mashi duka, ya ce, "Ɗan iska mara mutunci, lokacin da ka zagi su baba ka ci sa'a bani nan na je yammaci, wallahi da sai an kwashe ka, shegu waɗanda ba su san darajar mutum ba. Ka ce tak yanzu idan ka ci ka cika mara kunya, yanzu nan a je a binne ka." Mai unguwa ya daka wa samarin tsawa ya ce da su, "Kai ku ƙyale shi, komai ya wuce, ku tafi abin ku, ku rabu da shi." Samarin suka tafi suna hararar Amir. Wani a cikinsu wanda ya ɗauko icen garman shanu ya jefar da shi a tsakar gida. Amir yana tsugunne yana kallon sa a gaban mai unguwa Mutawakilu. Tsohon ya ce da shi, "Yaya damina a can birni, ana samun ruwa ko?" Amir ya yi saurin cewa da shi, "Eh, ana samu jifa jifa, don ko jiya an yi ruwa da safe." Mai unguwa ya ce, "Ai wannan al'amari na bana sai da du'a'i. Abinda farko ya so ya ba mu tsoro, sai da aka yi kusan wata ɗaya babu ruwa a nan. Ni dai a iya wayo na abin da zan iya tunawa ba taɓa ɗaukar lokaci ana roƙon ruwa irin na wannan shekarar ba. Wasu gonakin sai dai a haƙura da su, duk fari ya sa amfani ya ƙone ya bushe, wasu kuma sai dai a ɗan kalaci abin da ya yi saura. Kai, bana mun ga jarabta a duniyar nan." Amir ya ce da shi cikin girmamawa, "Abin haka yake a ko'ina, an samu ƙarancin ruwa bana." Mai unguwa ya ce, "To masifu ne ga sunan ta ko'ina sun cika duniya. Ya kamata mutane su gane cewar wannan fa ishara ce a gare mu a bisa ɓarnar da muke yi kullum babu ƙaƙƙautawa. Mutane idonsu ya rufe wajen neman abin duniya, zalunci da rashin tausayi da rashin mutunci ya zama ruwan dare a wannan zamani. Yara sun ɓaci da rashin tarbiyya da fitsara, manya kuma ba sa son maƙwabtansu sai zaman gaba da mugunta da yi wa juna hasada. Ba wanda yake so wani ya ci gaba, kowa kan shi ya sani shi kaɗai saboda zalunci. Ga zubar da jinin mutane da ake yi kullum, wasu 'yan matan sun koma karuwai a gaban iyayensu ana kallon su. Fasikanci da baɗala ya zagaye ko ina, ba amana a tsakanin mutane da abokan hulɗarsu, 'ya'yan sun raina iyayensu sun zama abokan faɗansu. Ga abubuwa nan dai ba su da adadi marasa kyau. Amir, to ka faɗi min yadda za a yi mu zauna lafiya haka ba tare da mun gyara ɗabi'unmu da halayenmu ba." Amir ya yi shiru yana sauraron tsohon ya ce, "Gaskiya ne mai unguwa, akwai matsaloli masu yawa da ke tare da mutane." Bai san me ya kamata ya ce da shi ba, domin kuwa zuciyar shi akwai tunanin da take yi, tunanin Sadiya. Tsohon ya ci gaba da cewa, "Bayan matsalar rashin ruwa kuma da muka fada ciki, ga kuma matsalolin rashin albarkar dukiya. Ga dai abin ana nema kullum ana samu, amma babu albarka. Yar matsala kaɗan sai kaga ta zo ta yi awon gaba da abin da mutum ya shekara yana tarawa. Da ka samu kuɗi za ka rasa inda suka nufa kamar kuɗin iska. Duk waɗannan fa masifun ne Amir, mutane ba su ganewa. Sannan kuma babbar matsalar da ta fi damin mu ta waɗannan shugabannin namu waɗanda ba sa jin tausayin mu, da sun haye kujerun mulkin su, su kansu kawai suka sani da 'ya'yansu. Idan matsalar su ta taso a kwana ɗaya za su ware miliyoyin kuɗi su magance ta, amma idan matsalar talakawa ce sai su shekara suna zama taro suna shawarwari, ba za su bayar da hankali a kai ba. Shugaba ɗaya sai ya tattara abin mutum miliyan 100 da za su amfana da shi ya ɓoye. Kullum muka wayi gari sai mun ce gara jiya. A haka ake tafiya, baya tana fin gaba sauƙi, gaba tana fin baya tsanani da ukuba. Me ya jawo mana waɗannan bala'o'i? Saboda mun kasance mutane masu ɓarna da laifi. Mu ne za mu gyara kanmu mu dawo mutane na gari. Idan muka gyara halayenmu, da yardar Allah za mu samu saukin waɗannan fitintunu da masifu da ke addabar mu kullum." Amir ya ce, "Gaskiya ne mai unguwa."
Ya ci gaba da lallaɓa tsohon suna hira har zuwa wani lokaci, sannan ya ce da shi, "Mai unguwa, na zo ne dama in sanar da kai cewar ina son Sadiya yanzu, ina so a ba wa iyayenta haƙuri akan abin da na bisa kuskure, na amince ina son ta." Mai unguwa ya kalle shi cikin mamaki da al'ajabi, "Kana son ta kuma yanzu? Ban gane wannan magana da kake faɗi min ba." Amir ya ce da shi bayan ya dukar da kai, "Sadiya yar wajen abokinka da aka bani aurenta watannin baya na ce ba na so, ita nake nufi." Mai unguwa ya ce, "Kai da baka taɓa ganin ta ba, ta yaya kuma ka ji kana son ta yanzu?" Amir ya ajiyar zuciya ya ce da tsohon, "Gaskiya ba zan ɓoye maka ba mai unguwa, na ga Sadiya mun haɗu a makarantar mu inda nake karatu a halin yanzu." Ya kwashe labarin abubuwan da suka faru a tsakanin shi da Sadiya, ya faɗa wa mai unguwa har zuwan su gidan ƙanwar mahaifinta da ke Zaria da labarin da ta ba su na ɗauke Sadiya da aka yi za a yi mata aure a halin yanzu. Amir ya kai ƙarshe yana hawayen nadama, tsohon ya yi shiru yana wasu wasun abin al'ajabin da ya faru, ya yi ajiyar zuciya shi ma sannan ya ce, "Sab, lallai wannan al'amari shine hukuncin Allah. To Amir, wannan tudu wani gangare kuma har lamari ya kasance haka? Sadiyar nan fa da ka gani a birni ita ce wacce ka ci mutuncin mu a kanta saboda mun baka aurenta kyauta, ita ce ka gani kake so a halin yanzu?" Amir ya shiru cikin nadama bai ce komai ba, yana alhinin yadda abin ya koma haka. Daga baya tsohon ya ce, "Rayuwar nan da kake gani Amir kamar idaniyar ruwa ce, babu wanda ya san ta inda take bulla. Kaga da farko mu ne muka nemo maka auren Sadiya cikin sauƙi kana zaune, amma ka wulaƙanta muka ce baka son ta, 'yar ƙauye ce, ka tozarta ma idan duniya. Yanzu kuma gashi ka dawo mana kana kuka da hawaye mu taimake ka mu sake zuwa mu nemo maka aurenta a karo na biyu." Tsohon ya yi shiru yana tunani, zuwa can ya ci gaba da cewa, "Bakin alkalami ya riga ya bushe Amir. Yanzu haka iyayen Sadiya sun yi mata miji, za su yi mata aure, ya kasance kasancewar ba zai yiwu mu sake zuwa wajen su mutum kare su da maganar aurenka da Sadiya ba bayan wulakancin da aka yi musu a baya, wannan ba zai yiwu ba Amir." Iyayen Sadiya sun fusata sosai akan wannan cin mutuncin da aka yi musu. Danginta da yan uwanta sun yi kuka da hawayensu. Akwai mutane da dama waɗanda ke son yarinyar nan amma aka hana su ita aka bamu, duk da cewar abota ce kawai da zama tare ya damu da su ba 'yan uwantaka ba. Amma ka watsa masa ƙasa a cikin ido Amir, kai mana rashin kunya son ranka, da wata fuska kike tsammanin wani a nan zai sake komawa Turunkawa ya ce ya zo akan maganar a sake baka auren Sadiya yanzu ka dawo kana son ta? Wannan al'amari har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun farko kai ka ɗauki wuka ka daɓa ma kanka da hannunka Amir, yanzu gashi wani zamani ya zo ka dawo kana son yarinyar da har abada ba za ta taɓa zama matarka ba. Ko za ka rasa ranka ne akan wannan yarinyar Amir? Ba za ka aure ta ba, kuma kai ka jama kanka wannan matsalar tun farko. Amir ya dafa kanshi cikin tsananin azabar da yake ji a halin yanzu. Tabbas ya yi kuskure a baya, ya fara kukan nadama yana tausaya wa rayuwar shi. Mai unguwa ya ci gaba da cewa, mu ɗin nan da kuke gani mutanen ƙauye akwai irin tamu hikimomin rayuwar waɗanda suka sha bamban da irin naku. Mun san cewar irin wannan aurace-aurace da muke yi wa yaranmu a nan tun suna ƙanana, kuna ganin kamar ba mu waye ba ne Amir. Muna yin haka ne domin mu tsare su daga irin baɗalar da muke gani tana faruwa a wasu wuraren. A nan za ka samu wani talaka ne ba shi da kuɗin aure, to don gudun kada ire-iren su su yi yawa har su fara yaɗa ɓarna a cikin al'ummar mu shine muke ba su sadakar aure. Wannan shine gatancin da muka yi maka Amir, amma sai ka kasa fahimtar mu, kai a ganin ka ba mu waye ba. Ku 'yan zamani 'yan birni ku ne wayayyu. To yanzu dai ga sakamako ka fara gani tun ba a je ko ina ba.
Saboda haka ka daina wulaƙanta mutane daga yanzu, ko a ina ka ga mutane ka girmama su da al'adarsu, domin baka san hikimar da ke cikin abin da suke yi ba, Amir. Amir ya share hawaye, na gode da wannan nasiha da ka yi min, kuma na gode da afuwar da ka yi min, amma duk da haka zan je garin su Sadiya da kaina in nemi afuwarta da kuma iyayenta domin su yafe min. Mai unguwa ya ce da shi, ina sake gargaɗinka da kada ka kuskura ka je Turunkawa, domin idan har iyayen Sadiya suka kyalla ido suka ganka, to komai ya faru da kai, kai ka jawo wa kanka. Ka cire wannan yarinyar daga zuciyarka, ba matarka ba ce, ba za su taɓa yarda su baka aurenta ba. Amir ya ce, na gode mai unguwa, sai dai ku taya ni da addu'a idan wannan yarinyar ita ce ajalina, ku yi min addu'a Allah ya gafarta min, ina son ta, ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba, kuma na ɗauki alkawarin zan tafi har garin su in nemo soyayyarta. Mai unguwa ya ce da shi, to wannan ka yi ka ɗaukar wa kanka, ni dai babu abin da zan iya cewa kuma a halin yanzu. Na faɗi maka gaskiya, yanzu ya rage naka idan ka ga za ka iya bi. Amir ya tashi ya yi mashi sallama ɗauke da jakar shi ya fita cikin sauri. Iyalan mai unguwa Mutawakilu suka zo wajen mai unguwa baki ɗayansu suka tambaye shi abin da ya sake dawo da Amir a wannan lokaci. Tsohon ya faɗi musu abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sannan ya ja kunnen yara su bi duniya a hankali, ya ce kada su riƙa raina mutane suna wulaƙanta su, ya ce komai mutum ya yi, komai kyau ko mara kyau, a ƙarshe zai dawo mashi. Ya ce kada su riƙa ɗaukar duniya da girma, su ɗauki rayuwa da sauƙi wacce ba ta da yawa kuma ba mai ɗorewa ba ce. Ya ce su yi koyi da abin da ya samu Amir. Saboda haka Amir ya zama mai niyacin so, gashi yanzu ya kama hanyar Shirunkawa zai tafi nemo soyayya, duk da haɗarin da aka gargaɗe shi zai cimma wa a can. Tun satin da sarkin noma ya miƙa ƙoƙon barin shi wajen neman auren Sadiya, nan da nan Malam Kalla da Malam Buga suka tara 'yan uwa suka gaya musu wannan abin alheri da ya same su. Babu abin da ya yi jayayya akan maganar, kowa ya amince a bata Alhaji Mahmud da sarkin noma ya auri Sadiya. A satin ya kawo kuɗin sadaki da kuma dukiyar aure suka tara mashi, bai rage ko anini ba, duk da a ganin su sun cika mashi kuɗin. A tarihi ba taɓa aurar da wata yarinya da tsadar sadaki a wannan ƙauye ba kwatankwacin na Sadiya. A ranar da aka kawo kuɗin ne da safe, nan da nan Malam Buba ya shirya ya bazama birni ya ɗauko Sadiya suka dawo gida, domin kuwa sun ga abin na yi ne ba maganar wasa ba ce. Da Sadiya ta dawo gida ne ta samu maganar da ake yi. Har komai ya yi nisa, har ma an kawo kuɗin aurenta, iyayenta sun fara kacecila su suna saye-saye. Sadiya ta ji tsoro ya kama ta, ta ji abin duniya ta yi mata kunci, domin kuwa a wannan karan iyayenta sun shiga rayuwarta da yawa. Ta samu labarin cewa mutumin da za a ba ta wani tsohon najadu ne, kuma matan shi uku, ita ce ta huɗu. Iyayenta ba su damu ba, sai faman haja-haja suke yi, suna shawarwari, suna ta kasafin kuɗin da sarkin noma ya aiko da su. Ba su waiwaye Sadiya don su ji tana son shi ko ba ta son shi ba. Ganin mahaifinta Malam Buba shi ya fi ɗaukar maganar da zafi-zafi tun a hanya da za su dawo gida shi da Sadiya yake mata faɗa yana cewa, wannan mutumin da ya fito ya nemi aurenki muka bashi mutumin kirki ne, duk faɗin karkarar nan babu wanda bai san shi ba wajen yi wa mutane alheri, saboda haka kada ki kuskura mu jikin yi wa masa sakarci, ki bar shi bi shi sau da ƙafa, yi na yi bari na bari. Banda baƙar magana da kuma raini. A wannan karar ita ma mahaifiyar Sadiya ba barta a baya ba, domin kuwa sarkin noma ya kawo.
Kuɗin da suka sara mashi ₦60,000 don a samu haɗin kanta ta dawo hankalin Sadiya. Sai Malam Kalla ya ce a ware mata ₦20,000, wannan nata ne, ta yi amfani da shi wajen saye-sayen su na mata. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari shirinmu na gaba. Kafin nan nake cewa ku huta lafiya.